Sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin 'yar leƙen asiri wanda Fatima Rabi Janyau ta wallafa. Wayar ta Kuzim ta ɗauka tare da duba lokaci, ta ƙarfe 10 ne na safe. Dan waro idanuwanta ta yi waje tare da furta, "Ya Rab, har ƙarfe 10 ta yi, gaskiya lokaci yana gudu." Tana gama faɗin haka ta nufi hanyar bedroom da hanzari. A gurguje ta canja shigar jikinta don ba ta buƙatar sake yin wanka. Inda ta sanya wata tsadaddiyar Arabian gown golden wacce ta ƙara bayyanar da ainihin kyawunta, duk kuwa da babu abin da ta shafa wa fuskar tata. Dan dama ita ba ma abociyar yin kwalliya ba ce. Ina ma ta ga lokacin tsayawa yin wata kwalliya. Jikinta ta shafe da turaruka masu shayyan ƙamshi tare da sanya wa fuskar ta face mask. Kana ta sunkuci wayar ta da ke kan gado ta fice daga ɗakin. Akan center table da ke falo ta ɗauki makullin motarta, daga haka ta nufi hanyar fita. Rufe ƙofar ta yi sanin ta sauka zuwa wurin motarta. Kai hannunta kan handle ɗin ƙofar motar ya yi daidai da jin saukar hannun mutum a shoulder ɗinta, wanda tuni zuciyarta ta bata cikakken tabbacin hannun namiji ne. Lokaci ɗaya wani mashahurin ɓacin rai ya darar mata wanda ba taɓa jin makamancinsa ba. Da wani irin sauri ta juyo domin sake tabbatar da gaskiyar hasashenta. "Wow, dama na san hakan da na yi zai sa ki juyo ki kalle ni." Maganarsa ta sarƙe ne sakamakon jin saukar wani jahilin mari akan fuskarsa. Kuzin bata bashi damar ya gama tantancewa ba, ta sake ɗauke shi da wani lafiyayyen mari wanda ya fi na farko, ji kake tas ta tas. Wata uwar ashariya Suri ta ɗura, wadda fitowarta kenan ganin saukar hannun Kuzim akan fuskar mijinta, wanda duk duniya ba ta haɗa shi da kowa. "Na tabbata wannan zai zama mafi sauƙin tunatarwa a gare ka a duk lokacin da ka sake yunƙurin aikata halin tumasancinka da ka saba," Kuzim ta faɗa masa cikin murya mai cike da zallar ɓacin rai. Ihu, matan Nagarta Estate, ku fito ku ga yanda zan karairaya ƙasusuwan wata tsinanniya wacce duniya ta gama ɗebe mata albarka. Suri ta faɗa a haukace tana kwance ɗan kwalin kanta tare ɗan ɗaure shi a ƙugunta ta yo kan Kuzim gadan-gadan. Cikin sauri mijin nata ya finciko ta ta faɗo jikinsa. Ai kuwa ji kake tim sun zube a ƙasa tamkar buhun masara. Ta danne masa ruwan ciki, sai a lokacin ne ya fara nadamar finciko ta da yayi, don kuwa Suri ta yi biyunsa. Ba ƙaramin ƙarfin hali Kuzim ta yi ba wurin gimtse dariyarta don kar ma su ga damarta. Wani banzan kallo ta watsa musu, kana ta juya tare da buɗe motar da ta yi shigewarta, sanin ta ja ta bar wurin. "Ki ɗaga ni Suri, ko ku kashe ni kike so ki yi? Baby, ƙafata ta yi targaɗe wallahi." Surin ta faɗa a wahalce dan ita kaɗai ta san bala'in da take ji a ƙafar tata. A daidai lokacin Mom Arif da wata mace suka fito daga gidanta don sun jiyo ihun da ta yi. Ganin abin da ke faruwa ya sanya su taka burki suna mai sake kallon su. Lokaci ɗaya suka kwashe da wata mahaukaciyar dariya. "Suri, don girman Allah ki ɗaga ni. Wai ko baki ji yanda kika danne min ruwan ciki ba ne?" Ya sake faɗa a wahalce saboda ba ƙaramar danna Suri ta yi masa ba. Me su Mom Arif za su yi banda dariya? Tsabar dariya da ke cin su har da dafe ciki, wanda tuni hakan ya fusata Suri. Da ƙyar da su goshi ta samu ta mulmula gefe ɗaya ta sauka daga ruwan cikin nasa. Ai tamkar wanda iska ya ɗaga sama ya yi wuf ya bar wurin yana dafe cikinsa. Ga azabar marukan da ya sha a wurin Kuzim, ga wahalar danne shin da matarsa ta yi, ga kuma kunyar su Mam Arif. "Wayyo Allah, ciki na zai fashe. Suri, garin yaya hakan ta faru?" Mam Arif kenan tana dafe cikinta saboda dariya. Macen da ke gefenta na taya ta, Suri kam ta kafarta kawai take yi. Sai dai da a ce tana da wata mafitar da ta shuka musu ruwan rashin mutunci kwando-kwando, amma yanzu tana buƙatar taimakon su, shi yasa za ta ɗaga musu ƙafa. "Ku taimaka ku riƙe ni in tashi," ta faɗa tana miƙo musu hannuwanta bibiyu. "Dariya za ta kashe ni." Mom Arif ta sake faɗa tana bushewa da dariya. A wannan karan kam har da su ƙwallar mugunta. Ganin ba su da niyyar taimakonta ga kuma azabar take ji ya sanya ta faɗin, "Wallahi dai mutane babu amana. Yanzu Mom Arif, kuna ganin halin da nake ciki amma ba za ku taimake ni ba sai ku tsaya kuna min dariya. Billahi lazi karanmu ba zai yi kyau ba. Can takalmi na suka tsinke, ni ma a lokacin da na sha tawa wuyar baki ma san an yi ba, don haka in dai ba za ki sanar da ni mai ya faru ba, wallahi ba zan riƙe ki ba." Sanin da gaske Mom Arif take ya sanya Suri kwashe labarin komai ta sanar musu. Wannan karin kam har da faɗuwa a ƙasa Mom Arif ta yi saboda tsabar dariya. Sai ta ga ran Suri ya kai kololuwar ɓaci, sanin ta gimtse dariyarta. Kana ta riko ta da ƙyar suka nufi gidanta da ita. Sai ihu take tana auna wa Kuzim zagi, wanda ya sa tuni Mom Arif ta kasa riƙe dariyarta. Inda Suri ta juyo da akalar zaginta a kanta, sai dai ko kaɗan hakan bai dame ta ba. Ta ɓangaren Kuzim ma tana driving tana ƙyalƙyala dariyarta, Saboda dramar ta bala'in bata dariyar ta jima bata yi ba, duk irin yadda take jin ranta ya ɓaci sanadin taɓa jikinta da yayi, amma bai kai yadda suka bata dariya ba. Sai sake tariyoyin da suka zube a ƙasa take yi, tana sake kecewa da dariya. Daga bisani ta tsaya dariyar ta ci gaba driving ɗinta cike da ƙwarewa har ta iso wata area da bata da hayaniya. Jefi-jefi kake ganin wulgawar mutane. A bayan wata rantsatsiyar mota ta faka wacce ke ta faman ɗaukar ido tsabar sabunta. Tare da buɗe ƙofar motar ta fito ta nufi wurin motarta. Zagayawa ta yi ta ɗaya ɓangaren, kana ta buɗe ƙofar ta shige tare da rufewa. Sanda zuwa, ranki ya daɗe. Ɗan kallonsa ta yi sannan ta ɗauke kanta ta ce, "I'm sorry, na barka kana ta jira na tun ɗazu." "Babu komai, ranki shi daɗe, ko za ki kai dare ya zama wajibi in jira ki. Ina akwatin?" "Yana cikin boot." "Ok," ta faɗa tana miƙa masa key ɗinta. Da sauri ya karɓa, kana ya buɗe ƙofar motar ya fita, yayin da ta koma mazaunin da ya tashi. Babu ɓata lokaci ta tada motar ta bar wurin, kai tsaye gidan su Saima ta wuce. Ɗaya bayan ɗaya Bilal ke ƙarewa mutanen da ke ta hada-hadarsa a tsakiyar ƙauyen kallo, kasancewar yau Juma'a, wato ranar cin kasuwar ƙauyen kenan. Ihun da ya karaɗe ƙauyen ne ya sanya hankalin mutane fara tashi, suka shiga kalle-kalle. Ba su ankara ba suka ga mutane na faɗowa cikin ƙauyen, maza da mata da mugun gudu, wasu ɗauke da kayansu, yayin da wasu ko takalmi babu a ƙafarsu, wasu su ma daga su sai zannuwa a jikinsu, ba yara ba ba manya ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aiko babu lafiya, ‘'yan randu ne suka yo gudun hijira. In ji ɗaya daga cikin wasu tsofaffi biyu da ke zaune a gefen da Bilal yake. Jin maganar tsohon ya sanya Bilal miƙewa yana kallon mutanen. "Ku taimake mu, ku agaza mana, sun kashe mana ‘yan uwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Wanda dattijo ya faɗa yana fashewa da kuka gwanin ban tausayi da tashin hankali. Nan take matasan hayin talle suka tarkato makamansu da ‘yan bindigoginsu na toka suka zagaye ƙauyen saboda tsaro. Duk da suna da tabbacin barayin ba za su iya shigowa cikin ƙauyensu ba don akwai tambaya, wacce idan da babu ita da tuni sun karar da garin, saboda an yi ittifaƙin duk cikin ƙauyukan jihar Radal babu ƙauyen da ya kamo ƙafar ƙauyen Tallaurin arziki, saboda garin zagaye yake da zinare, duk inda ka tona za ka iya samu. Wannan dalilin yasa barayi suke harin ƙauyen amma sun kasa shigowa, saboda duk sanda suka yi yunƙurin shigowa sai hanyoyin ƙauyen su koma musu gulbi. Wannan tsari ne da tsohon hakimin ƙauyen ya yi tun shekara da shekaru, har ya mutu kuma babu wanda ya san alƙadarinsa. Wayyo Allah na, akan idona suka yanka mijina da yara na biyu. Wayyo Allah, na shiga uku na lalace. Wata mace kenan da ta zube a ƙasa tana faman kuka. Tunda Bilal yake a duniya bai taɓa shiga matsanancin tashin hankali mai wuyar misaltuwa ba irin yau ba. Kamo hannunsa da aka yi ne ya sanya shi saurin juyowa, idanuwansa suka sauka cikin na Malam Babba, da fuskarsa kawai zaka kalla ka san yana cikin damuwa. Bilal bai ce komai ba ya bi bayansa, dan ga baki ɗaya ji yayi yawun bakinsa sun kafe tamkar ɗaukewar ruwan gulbi. Na Ali ne zaune a turakarsa yana waya dan bai riga da ya fita fada ba. Kaɗan kaɗan yake jiyo hayaniyar mutane a waje, sai dai bai kawo komai a ransa ba, kasancewar ya san yau kasuwar ƙauye ke ci. Ai mai gida, in faɗa maka, aiki yana tafiya cikin lumana, kuma insha Allahu babu matsalar komai, sai dai ina so ka bari zuwa ranar Litinin sai ka turo jirgin ya ɗauka saboda tsaro ba don tsoro ba. Kasancewar wayar a handsfree take, hakan ya bani damar jiyo maganganun mutumin da ke wayar yana faɗin. To shikenan, ka kula sosai, za mu yi waya daga baya, yanzu ina hanyar zuwa airport ne. Sai wace ƙasar kuma mai gida? Na Ali yayi saurin tambaya. Au, ashe na manta ban faɗa maka ba ko? Yau Alhaji Almashkul zai dawo. Ka san ai baya ƙasar nan tsawon wasu satuttuka. Eh, haka ne kam. Ka ce yau babbar giwa za ta sauka. To don Allah ka miƙa min saƙon gaisuwa ta a wurinsa mai gida, kuma ka ce maganar tasa ta tsaya ne sakamakon jin hayaniyar mutane ta yi yawa, duk ta cika ko'ina. Nan take gabansa ya faɗi, wanda hakan ya tabbatar masa da ba lafiya ba. To me yake faruwa? Oke, zai ji. Maganar mutumin ta dawo da shi duniyar tunanin da ya faɗa. Tun bai kai ga magana ba ya ji har ya katse kiran. Wannan ne ya ba shi damar saurin miƙewa ya fice daga ɗakin domin ganin abin da ke faruwa a garin nasa. Wuƙi-wuƙi ya shiga yi da manyan idanuwansa yana kallon 'yan randu da ke tsaitsaye ta ko'ina tare da jama'ar ƙauyen, baya buƙatar tambayar abin da ke faruwa don ya gama tantance komai. Juyawa ya da hanzari ya koma ɗakinsa, gabansa na mugun faɗuwa. Bai wata wata ba ya nemo wata namba a wayarsa ya kira. Yana jin an ɗaga kiran ya yi saurin faɗin. Mabu, me yasa za ku shiga randu? Kai matsiyacin hakimi, ko kusa karkace za ka kawo mana wargi a cikin lamari, ka yi aikin ka mu ma mu yi namu aikin, ka gane ko? Amma kun san tada randu zai kawo wa shiri na cikas ko? Me yasa za ku yi min haka?
Yanzu gashi nan duk jama'ar ƙauyen sun cika min gari babu masaka tsinke. Kwashewa da dariya mutumin yayi tamkar wani mahaukaci. Lokaci ɗaya kuma ya tsere dariyar sannan ya ci gaba da cewa wannan bai dame ni ba, sai ka san yadda za ka yi. Kuma cikin kwanakin nan za mu tada ƙauyen Bano. Don wannan kwangila ce mai tsoka, ba na jin akwai wani mahaluki da ya isa ya hana mu aiwatar da wannan kwangilar. Mabu, don girman Allah kar ku yi min haka, yanda aka baku kwangilar nan ni ma haka aka bani. Ku faɗi dukkan abin da kuke so wallahi zan baku. Tsakanin kuɗi da zinare, matuƙar za ku fasa tada ƙauyen Bano, sannan ku yarda 'yan randu su dawo. Na Ali ya faɗa hankali a tashe. Wata dariya mutumin ya sake kwashewa da ita sannan ya ce, mu yanzu kuɗi ba matsalar mu ba ne, saboda ko gwamnatin jihar nan ba za ta yi mana bugun gaba da kuɗi ba, ballantana kai matsiyacin talaka wanda baya da maraba da ƙasƙantaccen kare. Da a ce tuntuni ka biya mana buƙatar mu na karya alƙadarin tambayar da ke cikin garinka, wallahi babu abin da zai sa mu yi maka haka, amma sai ka shashantar da al'amarin ko? Tuni wani uban gumi ya shiga karyowa na Ali ta ko'ina a jikinsa. Jin maganganun Mabu cike da ƙarfin hali ya ce, Mabu, ku yi min alfarma ko sau ɗaya ne mana. Wallahi na yi muku alƙawarin hana kaina zama. Zan shiga in fita har sai na biya muku buƙatar ku. Ina so ku bani nan da wani lokaci don ba ƙaramin aiki ba ne. Dan shiru Mabu ya yi yana nazarin kalaman na Ali da alama sun yi tasiri a zuciyarsa. Wata ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, Na ji, zan yi maka wannan alfarmar in dai zaka cika mana burinmu. Amma matuƙar ka bijire mana wallahi sai ka sha mamaki na Ali. Dan na san halinka mugun tantiri ne kai, ko ni ba zan gwada maka makirci ba. Sai a lokacin ne na Ali ya jo ta salama ta fara ratsa shi. Sannan ya yi wani murmushi mai sauti ya ce, Na gode Allah saka maka da alkhairi. Duk inda su Bilal suka wulga sai sun wuce ‘yan randu na ta koke-koke gwanin ban tausayi har suka iso gida. Malam babba na riƙe da hannunsa, kai tsaye ɗakinsa suka wuce tare da zama akan wata ƙatuwar sallaya da ke malale a tsakiyar ɗakin. Baba, dama haka ɓarayi suke kisan gilla a wuraren ku? Kuma babu wani mataki da gwamnati take ɗauka? Hakika hankalina ya dugunzuma ainun. Dan duk yanda nake jin labarin ɓarnar da suke yi, ban taɓa zaton abin ya kai har haka ba. Bilal ya tambayi Malam Babba, fuskarsa ɗauke da tsantsar damuwa. Wani murmushin takaici Malam Babba ya saki sannan ya ce, yaro kenan. Ai mu nan da kake gani wani lokacin har tambayar kawunan mu muke yi, anya gwamnati ta san da mu kuwa? Saboda ba ma ganin wata alamar da ke nuna an san da mu. Duk da dai kusoshin gwamnati da manyan 'yan kasuwa suna amfana da arzikin da ke yankin nan. Saurin kallon sa Bilal ya yi cike da ɗauki tare da son jin ƙarin bayanin maganganunsa. Baba ban gane ba, shin me kake nufi da hakan? Ya tambaye shi har muryarsa na gargada. Ina nufin suna yin zagon ƙasa, suna biyowa ta ƙarƙashin ƙasa wurin satar zinarin da ke yankin nan. Wani farin ciki ne ya ratsa Bilal, a ransa ya farta an zo wajen, amma a zahiri cewa yayi, idan na fahimce ka baba, kana nufin akwai mutanen da ke ɗibar zinaren yankin nan? Ga dukkan alamu gwamnati ba ta da masaniya akan hakan, dan na san da ta ɗauki tsatsauran mataki ko? Ƙwarai ko yaro, ai shi yasa ka ji na ce maka suna yin zagon ƙasa. Gyara zama Bilal yayi kana ya ce, amma baba ta yaya suke aiwatar da nufinsu? Hala kam akwai masu taimaka musu. Tabbas yaro, ai dama ka san sai da ɗan gari akan ci gari. Shiru Bilal yayi na 'yan wasu sakanni sannan ya ce, to shi fa lamarin wannan ɓarayin, shin sun taɓa shigowa cikin ƙauyen nan da nufin su cutar da ku ne? Saboda na san tunda suka san arzikin da ke cikin ƙauyen nan ba za su taɓa barin ku ba. Wani murmushi Malam Babba yayi irin nasu na manyan dattijai masu halin dattako sannan ya ce, ba za su iya shigowa cikin ƙauyen nan ba. Sun gwada ya fi a ƙirga sai dai sun kasa. Kai a ganin ka da a ce za su iya shigowa za ka same mu a raye ne? Ai babu wanda zai rage a cikin garin nan. Dole sai dai ɗayan biyu ya faru. Walau dai a kashe mu su ɓatar da mu daga doron ƙasa ko kuma su kore mu mu bar musu garin. Cike da mamakin kalamansa Bilal ya ce, me yasa ba za su iya shigowa cikin ƙauyen nan ba baba? Saboda akwai kafi wanda Allah ya ji ƙarai ya kafa shekara da shekaru kafin ya koma ga mahaliccinsa, wato marigayi Talle hakimin farko na ƙauyen nan. Kuma har ya bar duniya bai faɗa wa kowa hanyar da za a bi a karya wannan kafi ba, domin kuwa adalin shugaba ne wanda ya riƙe Allah ɗaya, bai taɓa ha'intar mu ba ko da sau ɗaya. Wani dalilin yasa har gobe babu wani mugu daga waje wanda zai iya shigowa cikin hayin Talle da nufin cutar da mu, sai dai idan a ciki aka haife shi. Wata nauyar ajiyar zuciya Bilal ya sauke yana mai juya kalaman Malam Babba a ransa, yayin da shi kuma ya miƙe tare da faɗin, yaro bari in tafi, za mu yi gayya mu je randu domin suturta bayan Allah da aka kashe mu kuma sallace su. A ɗan tsorace Bilal ya miƙe tare da faɗin, amma baba ba kwa gudun kar a ce ba su tafi ba su iya cutar da ku?
Kar ka dami yaro, duk wanda kaga ya mutu to babu shakka lokacinsa ne yayi, amma ƙaryar ɗan adam, sannan koda sun kashe mu ai mun yi shahada. Kaga baki ɗaya haƙƙin mu ya koma kansu, sai dai ina yi maka albishir da yardar Allah babu abin da zai same mu. Za mu je lafiya mu dawo lafiya. Ya faɗi maganar ƙarshe yana ganin yadda hankalin Bilal ya tashi, jiki a sanye ya ce, Allah ya tsare. Malam Babba ya amsa da amin amin. Daga haka suka fice daga ɗakin, inda Bilal ya shige ɗakinsa, Malam Babba kuma ya nufi sashen iyalansa. A ɓangaren Honorable Nasir Bahago kuwa, tunda su TK suka shaida masa sun bincika kowane asibiti ba su ga su Miswar ba, hankalinsa ya sake da gunzuma. Shi ba wai don kar su tona masa asiri a yi musu wani abin yake tsoro ba, saboda ya san babu wanda ya isa ya yi komai akan ƙungiyar tasu, tunda duk wasu manyan kusoshin siyasar jihar har ma da na wasu jihohin suna cikin wannan ƙungiya. Abin da yake gudu kar su yaɗa wa mutane, saboda yadda mutane ke ganin kima darajar yawancin 'yan ƙungiyar, kuma ya san muddin su Miswar suka tona musu asiri mutane za su yarda, wanda faruwar hakan zai iya kawo musu matsalolin da ba su taɓa zato ba. Hakan yasa Honorable yasa aka duba masa CCTV kamar da ke wurin domin a ɗauki fuskokin su Miswar, inda cikin ƙanƙanin lokaci yasa aka buga hotunan su da yawa. Daga nan ya raba wa 'yan ta'adda kala-kala tare da ba su umarnin su ba zama neman su, duk wanda ya yi nasarar samo su zai ba shi tukuici mai tsoka. Sai mace zaune cikin ofis ɗinta tana amfani da system ɗin da ke gabanta. Kallon agogon hannunta ta yi ta ga har ƙarfe 1:20 ta yi. Rufe system ɗin ta yi tare da saka ta a cikin jaka, kana ta miƙe tana sakala ta a shoulder ɗinta. Daga haka ta nufi hanyar fita, nan ta ci karo da Hanan. Ta ce, "Sister Saima, ashe baki tafi ba?" Kai Saima ta gyaɗa mata ta ce, "Eh wallahi Sister Hanan, ɗazun da kika ga na fita wani wuri na je, yanzu dai zan tafi gida. Alright, see you tomorrow. Please ki gaida mamma." Okay, za ta je insha Allah. Sai muna gama faɗin haka ta wuce, tana tafe tana hamma don tun ɗazu yunwa take ji. Ga baccin da ke idanuwanta har ba ta gani sosai. A daddafe ta shiga motar ta ta nufi hanyar ficewa daga cikin asibitin. Wallahi yunwa nake ji ni kam, in tafi gida ne ko dai in biya wani eatery in ci? Kai, bar dai in je eatery, shine mafi kusa. Allah ya sa babu go-slow a hanyar. Anya kuwa yau fa Juma'a. Duk ita kaɗai ke waɗannan maganganu. Daga ƙarshe dai hanyar Siam Eatery ɗin ta nufa, inda cikin rashin sa'a ta tar da ɗan go-slow na 'yan zuwa masallacin Juma'a da ke hanyar zuwa Siam Eatery ɗin. Ya Rabbi, kin kawo kanki ai. Ta faɗa wa kanta hakan kamar ta yi kuka, don yunwar take ji ba ƙanƙanuwa ba ce. Braza, ko ka san waɗannan fuskokin? Ɗaya daga cikin 'yan daban da Honorable ya baza neman su Miswar ya tambayi wani ɗan daban a caɓa. Karab sai a kunnuwan Saima da ta cuno baki gaba, da yake ta ɓangaren da take mutumin ya tsaya, sannan kuma ya bata baya. Hakan ya sa ta samu damar ganin hoton da yake nuna wa mutumin. Nan idanuwanta suka tsinkayo mata su Miswar, lokaci ɗaya ƙirjinta ya wani irin bugawa. Cikin sauri ta mayar da glass ɗin motar ta tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye wannan yake neman Hisham? Anya lafiya kuwa?" Kai ko bawan Allah, taya daga gani na sai ka hau tambaya ta na san mutane? To kai waye da ba za a tambaye ka ba? Banzawawa. Yana gama faɗi masa hakan yayi gaba, yayin da ɗan acaɓan ya bi shi da kallon mamaki. Har ya wuce motar Saima sai kuma ya dawo tare da ƙwanƙwasa glass ɗin motar ta. Tsoron tashin hankali ne suka hana Saima buɗe glass ɗin. Shi ko ganin an ƙi buɗewa ya sanya shi jan tsaki ya wucewarsa. Wata sassanyar ajiyar zuciya ta sauke tana sakin hamdala a ranta, don tun a kallon fari ta tabbatar da ɗan daba ne. Sai dai tambayar ta kasa samun amsar ta, me yasa yake neman su Miswar? Tana cikin tunane-tunanen aka ba su damar wucewa, hakan ya sa ta tada motar tare da barin wurin. Sai ta nemi yunwar da ke addabata ta rasa, a halin yanzu ba ta jin za ta iya zuwa Siam Eatery ɗin nan. Hanyar gidansu kawai ta nufa domin ta watsa ruwa, daga baya kuma ta wuce wurin Kozim domin ta labarta mata halin da ake ciki. Tunda ta shigo farfajiyar harabar gidan nasu take karewa haɗaɗɗiyar sabuwar motar Kozim da ke ajiye kallo. Cikin sanyin jiki ta fito daga motar ta nufi hanyar shiga gidan. Bata samu mom a falo ba, sai kawai ta nufi ɗakinta. Turustayya bakin ƙofa tana kallon Kozim da ke zaune akan gado tana waya. Fuskar sai maɗauke da alamar tambaya take ci gaba da kallon Kozim, wacce san bata ji shigowarta cikin ɗakin ba, dan ga baki ɗaya hankalinta da nutsuwarta suna kan wayar da take yi. A hankali ta ɗago tare da kai dubanta saitin ƙofa, don haka nan jikinta ya bata alamar ana kallonta. Karaf idanuwanta suka sauka akan Saima, ɗauke kanta ta yi tare da saurin katse Bilal da ke magana ta hanyar faɗin, "Mi magana daga baya." Tana gama faɗin haka bata jira cewarsa ba ta katse wayar ba tare ta sake kallon Saima ba ta ce, "Me yake damun ki ne? Na ganki duk kin yi wani furi-furi da ke kamar figaggiyar kaza." Jiki a sanyaye Saima ta ƙarasa shigowa cikin ɗakin tare da zama a gefenta.
Kana ta ciro laptop ɗinta ta ajiye, sannan ta cire hijab ɗin jikinta. Daga haka ta yi kwanciyarta a kan gado, sai dai har lokacin bata ce wa Kozim komai ba, saboda ko kaɗan ba ta da wani kuzarin yin magana, don har wani jiri-jiri take gani. Daidai lokacin wata matashiyar budurwa wacce za ta yi sa'ar Rauda ta shigo ɗakin, daga ganin ta kasan sistan sai mace don suna kama sosai. Cikin tsananin murna da ɗoki ta iso wurin Kozim ta da rungume ta tana faɗin, "Oyoyo Adda Fatima, rannan kin zo ba mu haɗu ba sai yau." Barista Nihad, Kuzim ta faɗa a hankali tana murmushi, ƙyalƙyalewa da dariya Nihad ɗin ta yi. Da barin jiki ta ce, "Kai Adda Fatima, abun har da zolaya kuma?" Ita ma Kuzim dariya ta yi sannan ta ce, "Ya kike, ya school?" "Alhamdulillah Adda, sai dai karatu san babu daɗi, wallahi na gaji." "Haba mana, kar ki bani kunya mana sis. Karatun law ai yana da daɗi sosai," Kuzim ta faɗa tana ɗaga mata gira ɗaya. Nihad na dariya ta ce, "Ƙwarai ko yana da daɗi, amma kuma yana da wahala ba. Kowane karatu ai yana da wahala, dole sai an daure. Don haka ki ƙara ba da himma da yanda kike a yanzu, kin ji? Ba na so ki zamo raguwa kamar wannan." Ta ƙarashe maganar tana nuna Saima da ke kwance tana sauraron su. Harara ta wulgawa Kozim tare da juya musu baya. "To shikenan Adda Fatima, ya kika baro Amma da Sarauda?" "Duk suna nan lafiya sis." "To masha Allah," Nihat ta faɗa tare da kallon Saima. Lokaci ɗaya ta bushe da wata dariyar shaƙiyanci kana ta ce, "Su doctor ya dai garin koko aljihun?" Jiyowa Siyama ta yi tare da yi mata wani kallon nisa rikice, sai kuma ta yi saurin tashi zaune tare da mararrace fuska ta ce, "Please Nihad, je ki kawo min abinci in ci. Wallahi yunwa nake ji." A tare Kozim da Nihad suka kyalkyale da dariya yayin da Saima ta shiga aika musu harara domin ba ta da kuzarin mayar musu da martani. Nihad na dariya ta fice daga ɗakin cike da ƙarfin hali. Saima ta ce, "Kozim, na lura akwai abin da kike ɓoye min fa." Ɗan guntun murmushi Kozim ta saki tare da ci gaba da danna wayarta ba tare ta kalli Saima ba ta ce, "Tunda har kin lura da hakan, to me na neman son jin ƙarin bayani kuma?" "Au, haka ne?" Kozim na ƙoƙarin bata amsa Nihat ta dawo ɗakin, hannunta ɗauke da wama tare da plate da spoon, hakan ya sa ta yi shiru. Kallon Nihat ta yi ta ce, "Adda Fatima, ga abincin, na ci ɗazu ai tare da mommy." Kozim ta faɗa tana yi mata murmushi. Kai Nihat ta gyaɗa alamar gamsuwa, sannan ta nufi hanyar ficewa daga ɗakin. Har lokacin babu wanda ya sake cewa komai daga cikinsu. Saukowa sai matai daga kan gadon ta zauna a kan kafet tare da zuba abincin ta fara ci. Sai da ta ɗan ci da yawa sannan ta kai dubanta ga Kozim ta ce, "Ana bibiyar su Hisham." Wani irin bugawa ƙirjin Kozim ya yi jin maganar Saima, sai dai bata san dalilin jin wannan yanayi a gare ta ba. Lokaci ɗaya ta dakatar da buga game ɗin da take yi tare da kai dubanta gare ta ta ce, "Ta yaya kika tabbatar da hakan?" "Akan hanyar dawowa ta na ga wani ɗan daba yana yawo da hotonsa a runabout na wurin Siam Eatery, yana nuna wa mutane tare tambayar ko sun san su." Shiru Kozim ta yi tana sake nazartar kalaman Saima a ranta, ganin haka ya sanya Saima ci gaba da faɗin, "Jikina ya bani waɗannan mutanen ne ke bibiyar su. Kozim, su Hisham ba su da kowa sai Allah, ina ga ya kamata mu taimake su ta hanyar shigar da kes ɗin nan kotu domin." Ta kasa ƙarashe maganar ne sakamakon jin Kozim na faɗin, "Shigar da kes ɗin kotu shine babban kuskuren da za mu tafka, saboda waɗannan mutanen ba ƙananan mutane ba ne, suna da ƙarfin ikon da kotu ba za ta iya ɗaukar komai a kansu ba. To yanzu me abin yi Kozim, ta wacce hanya za mu iya taimakon su?" Wani guntun murmushi Kozim ta yi mai tarin ma'anoni tare da faɗin, "Kar hakan ya dame ki, insha Allahu babu abin da zai faru da su, sai dai ba na son ki sanar da su komai, mu bar wannan maganar tsakanin ni da ke, kin ji?" Tana gama faɗin haka ta lalubo lambar Abba tare da danna masa kira. Ba ɓata lokaci ko ya ɗaga kiran, dan dama shi ma yana son kiranta, sai dai bai san ta ina zai fara ba, dan ya kira wayoyin su Rapson ya fa ƙirga amma ba sa shiga. Wanda tuni zuciyarsa ta ba shi tabbacin Kuzim ce ta shirya wata maƙarƙashiyar. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan.